Baba, ga waɗannan kuɗaɗe da tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, kuma ministan tsaro na gwamnatin tarayya ya turo domin a baka. Ya kaji waɗannan kuɗaɗe?
Alhamdulillah, ina gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ga wannan rana da Allah ya kawo mu, domin na faɗa cikin rijiya gaba dubu, amma Dr. Gwamna Muhammadu Matawalle, Bardan ƙasar Hausa, Bardan ƙasar Hausa kuma ministan tsaro na ƙasa, ya taimake ni da waɗannan kuɗi domin rayuwata ta ƙara samu ginuwa. Da wannan nake ƙara godiya zuwa gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka biya masa da buƙatu, Allah ka ji kansa da alkhairi, Allah ya ji ƙanyansa da alkhairi, Allah ya kare shi ga sharrin masu sharri, Allah ka ɗaukaka shi da shi da iyalansa, Allah ka ɗaukaka mashi addininsa, Allah gina shi da alkhairi, Allah gina masa gidan aljanna, Allah ya biya shi da rahama shi, albarka alkur'ani.
Baba, waɗannan kuɗaɗe kahin su, ka taɓa zaton wata rana za a baka waɗannan kuɗaɗe?
A'a, ya taimake ni da wannan kuɗi wanda yake duk wannan jiha ban samu wanda ya taimake ni da irin wannan taimako ba, kuma ya ɗaga yanayi na a dukkan al'ummar duniya, kuma ya tsamo ni daga cikin fitinar da na faɗa wadda ban zaton in hice ta. Ina roƙon Allah ya saka masa da alkhairi kamar haka.
Yanzu da waɗannan kuɗaɗe da an ka baka, ya waccan maganar da ka yi ta asali?
Waccan magana da na yi ta hita kai ga addini saboda samun matsala da bugun jinin zuciya da kasawa da gushewar hankali, domin gidana kucce man domin ƙwace shi da ƙarfi a kotun kan wuri, wanda ba su yi mini adalci ba. Kuma gashi Allah ya taimake ni, wannan mai daraja ya taimake ni da waɗanga kuɗi domin a gina man sabon gida wanda zan zauna a cikinsa, wanda kuma zan natsu, rayuwata kuma ta dawo sabuwa.
Ya kaka jin wannan bawan Allah a rayuwa?
Wannan bawan Allah ba da kamar sa duniya, domin ya mini komi, ya gina mini komi, abinda ko da ɗan uwanka ya ma haka to ya haƙari da kai. Allah ya saka masa da alkhairi, ya gina ni da alkhairi wanda ba adadi.
Za mu so waccan kalmar da kai ka ƙara jayi.
Waccan kalima, na janye waccan kalima mara kyau daga ranar da Allah ya ƙaddare ni da samun gargaɗi akan cewa ina musulmi. Allah ya jarabe ni da wannan al'amari ne, ibtila'i ne. Saboda haka na janye kalimar cewa ba za ni sake sallah ba daga wancan lokaci sai hukuma ta maiman da gidana kamar ta anshe shi ta ba mai ga hukka ba dalili. Saboda haka na ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ina na musulmi na, kuma ina cin gaba da sallah tun lokacin da abin ya faru, ban fasa ba.
Menene fatan ka daga ƙarshe ga shi wannan bawan Allah da baka waɗannan?
Wannan bawan Allah da ya taimake ni, Allah ya taimake shi. Allah ka ɗaukaka mutuncinsa, Allah ka ɗaukaka mulkinsa, Allah ka kare shi ga abin da yake tsoro na sharri, Allah ka kare shi ga sharrin ma sharri. Sannan kuma muna tunanin cewa Matawalle yana tunanin talakawa jihar Zamfara dubu bisa dubu, domin yana tunanin su akan halayen da suke faɗawa wanda ba su iya hita, kuma yana tsamar da mu da guda guda insha Allahu, kuma ba zai fasa ba, za a ci gaba insha Allahu.
Muna godiya baba, Allah sa Amin.
ƙara mai ɗaukaka. Sauran kuku da kuka zo kuka yi tsaye wannan abu ya gabata, Allah ya ƙara muku albarka gaba ɗaya jama'anki. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ɗaukaki nauyin ku da kuka ɗauki nauyin mu, Allah ya ɗauki nauyin iyalinku, Allah ya ƙara muku lafiya da albarka da arziki.
A hali yanzu muna tare da wannan dattijo wanda duk wanda ke bibiyar kafa Mai Bire TV da sauran kafafen yatsa labarai na online zai gano wannan fuska akan wani abu da ya faru na wasu rigingimu da sun ka shiga tsakaninsu, wanda har an kawai gari dai cewa ya rasa abu nashi a kotu, wanda alhamdulillah bayan duk abun da ya faru ya faru, a tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya shigo a cikin wannan al'amari, wanda da farko ya fara taimaka ma wannan dattijo da kuɗi zunzurutun ƙasa, zunzurutun su ƙasa naira miliyan 1 ƙasa, wanda daga baya kuma ya ƙara kira ya ce dukkan su al'umma ta ne, da shi wanda ke da an mai ba daidai da kuma da awamishi kuma ya daidai, duk mutane ne, yana son a kai ƙarshen wannan al'amari. Za mu so mu fara sanin cikakken sunanka da kuma matsayinka da tsakaninka da wannan bawan Allah.
To alhamdulillahi, sunana Ibrahim Abubakar Mai Gahokka, mazauni Tsunami, unguwar Ɗan Baba Gusau.
To alhamdulillah, bayan abin da ya faru ya faru, yanzu wacce matsaya ake ciki?
To yanzu gabar da ake ciki, Gaba ce ta mataki na sulhi wanda yake alhamdulillahi ainihin mai daraja tsohon gwamna, ainihin ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, to ya aiko saƙo da kuma ainihin waɗanda ya wakilan shi domin su zo su shiga wannan unguwa tamu ta unguwar Ɗan Babu Tsunami, domin yanki ne ƙasa ta ci, kuma dukkaninmu al'umma shi ne. To ya zo ya yi bincike game da abubuwan da ke faruwa, kuma da ni da wannan bawan Allah da kuke gani akan wannan mujadala ta wannan gida. Alhamdulillah, yanzu kamar da kuke gani, ainihin wannan tsohon gwamna ya yi abun da duk ya dace, domin ni ya kira ni wanda yake tsakanina da Allah, wannan wuri in za a sai shi miliyan 10 a kan sai ya mallakai, to billahi allazi la ilaha illa huwa banda sha wasu. Amma tsakanina da Allah, matsayin shi mai daraja gwamna, ni sakatare ne na APC na ƙasar Rijiya, kowa ya sani. To bai kira na ya ce ga yadda za a yi, in ce ba za a yi ba, ko cewa in bar wurin nan kada in sake magana ta yi, to na ba shi ba don ta hanyar shi ma na samu kuɗin sayan shi. To don haka kuma alhamdulillahi irin shi ake so a Najeriya, a jiha baki ɗai, domin irin wanda ya ga wannan fitina ya zo ya ba shi naira miliyan 1, kuma ya dawo ya ga tun da dai shi ko miliyan an ka bashi ya son gidan, ya son wurin, shi a nashi tunani. To kuma ya dawo ya ce ni kuma in hitar da shi ɗaya ya cikin zuciyata, kada in yi hangen cewa dole dole wai in bi a ta shari'a. A'a, ni ma in dawo in zanna ƙasa kawai da yake yan mulke mu, to kuma in yadda in yi imani da cewa ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Don haka suna cikin ulil amri waɗanda dole ne mu diba musu, kuma bai yiwa su ga ƙanana na fitina ya zan su kashe ta kace ba zai yi ba. Kuma alhamdulillah, hankulin da na ce na aminta, don kira ɗaya an ka bani waya mun kai magana, ya ce shi ne wane yana son magana na a batta. Na ce ranka ɗaya, insha Allah an batta. Ne ce ranka ɗaya mi haka su ya ce a ban ma dattijon nan gida nai, ni kuma ka saurari abin da wakilai na za su faɗa ma. Na ce Allah ya taimake ka, na yi ma. Ya ce to kuma tun da haka ya ma haka, ni kuma wannan wanda ni turo, ni ma na yi ma alƙawalin mota, za zo ya baka mota, a kawo ma mota a baka. Don haka na ce to alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawa.
To Allah saka dare.
Amin.
To baba, wacce godiya za ka yi ga shi tsohon gwamna akan wannan abu alheri da ma kuma ƙara ya maka?
Alhamdulillah, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci, ya rayar da mu a wannan lokaci, kuma ga ƙarshen wannan fitina da shugaba Matawalle, gwamna, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro na ƙasa, ya yi rawar gani, ya taka rawar gani game da wannan al'amari domin taimakon da ya mani. Allah ya saka musu da alkhairi 100%. Allah ka ja zamaninsa, Allah ka kare shi ga abin da yake tsoro na sharri, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya masa sakamako da aljanna firdausi bisa ga wani gogon ƙoƙari da ya mana. Allah ya ƙara mai sutura.
Yanzu baba, ya kaka jin rayuwarka?
Yanzu da nake jin rayuwata, alhamdulillah, ta dawo daidai kamar yadda take farko, domin fitina duka ta fice ni.
Maganar sallah fa?
Maganar sallah ita alhamdulillahi, tun ranar da waɗannan abubuwa na faru har abin da ya kawo yau, na riga na janye waɗannan matsaloli. Na ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To kuma ya yaye ta, don sai Allah ya sanya abu ma sa min musibati illa bi iznillah wallahi falyatawakkalul mu'minin. Saboda haka na amfani da dama ta matsayina musulmi, Allah ya yi min hitina da ni faɗa, don hitina ce. Muna ƙara gode ma Allah kuma ya kare mu daga abin da zai sake aukuwa mara kyau gaba. Allah ya kawo mana zaman lafiya da rayuwa mai kyau. Allah ya sa mu ƙare da imani. Assalamu alaikum.
Bismillah.
Da farko dai sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau. Kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Dama ainihin aikin ita wannan ƙungiya a jihar Zamfara shine sulhi tsakanin mutanen da suke husuma mutum biyu, mu tabbatar da ganin cewa wannan matsala ta kai ƙarshe. Kuma yau wannan rana muna godiya ga mai girma Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ainihin ministan tsaro, da ya shigo ya waɓasa ya kashe wannan wuta gaba ɗaya.
Kuma wutar ta mutu murus, ba za ta sake motsawa ba. Wanda ya alƙawalanta cewa a zuwa estimate ɗin abin da aka kashe wannan wuri ya biya, kuma ya ba ainihin shi wanda ake jaya da shi, Ibrahim Mai Gahuka, mota kyauta. Za a je gobe a Kaduna ɗauko mashi ita. Wanda yake shari'a dama ba kashe matsala ba ce ba. Ko da alkali ya yi hukunci kotun farko, zai ce dama appeal ga wanda bai yadda ba. An je kotu ta biyu, shi ma alkali guda biyu za su zauna, za su ce dama appeal ga wanda bai yadda ba. A garzaya kotu ta uku har zuwa ta huɗu har zuwa ta biyar. So wannan sulhu ya yi komai. Yau wannan sulhu ya kashe wannan rigima. Muna godiya ga mai girma Matawallen Maradun, Bardan Ƙasa Hausa, ministan tsaro, ga wannan kyauta da ya ba ainihin wannan mutane. Kuma ofishin Human Rights Defender na jihar Zamfara shi ma yana mika kokon bara ne ga Bardan Ƙasa Hausa a ba mutanen jihar Zamfara mota za a kai musu ɗauki lungu da saƙo a jihar Zamfara, mota ta ofis wadda ba ta wani bakashin kai ne. Muna neman wannan, ko mun san zai iya, ko mun san zai gabatar da ita. Yabba mutum guda mota kyauta don ya kwantar da husuma, balle ƙungiya mai zaman kanta a jiha wadda ta kewaye faɗin jihar Zamfara, wadda ke yawo tana kwantar ta zoma, a kashe fitina, a kashe husuma a jihar Zamfara. Kuma dukkan wani mutumin da ke neman mu, talaka, yana son ya gane inda ofis ɗinmu yake, yana neman mu ta namba waya 081324947 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a Yar Dole kusa da Government House, insha Allah.